Mai gida, mai gida, mai gida! An mun satan waya a cikin gidan nan.
An sace miki waya a cikin gida. To abin da zai faru kawai ki fawwala wa Allah. Allah ne ya rubuta sai an sace miki wayarki.
Fito min da ita za a yi. Wallahi tallahi sai na kira bokana ya gaya min ko kuma ya kashe min wanda ya ɗaukan min waya. Dan ni ba yi iska bace. Haka kawai?
Amma kina da sanin cewa duk mutumin da je gurin boka ko gurin malami ba za a shi sale tsawon kwana 40 ba?
A wallahi ba zai yiwu ba. Hello?
Hello, Hajiya Mami.
Ya kake, boka? Kana ji? Waya aka sace min. Kuma wallahi wayan nan intentionally aka shigo a sace min. Wani wai mai gidana yana ce min wani wai in yi haƙuri. Bar wa Allah, ni ba zan bar wa Allah ba. Boka, na san zaka iya maganin komai. Don haka yi min magani.
Yanzu abin da nake so da ke, za ki zo ɗaki na ki kwana ɗaya.
Eh?
Sannan sai ki haɗo min da galan ɗin kwastar man gyaɗa mai kyau. Sannan sai ki kawo min kaji guda 10, sai buhun shinkafa guda biyu. Sai giya ta kai a ta san aikin ƙarya muke.
Ya kuma kika ajiye waya? Naga kira waya da bokan naki, me ya ce miki?
Cewa yayi wayar ta tashi sama.
Ke luka ma face da Allah.
This one na baban tinkiya.
Lafa.
Almajiri, Zaka ci tuwo?
Good morning ma. Eh, zan ci.
Zaka ci fara?
In possible ba zan ci fara ba, ta kusan kashe ni ranar nan. Ke luka ma face. Bari in faɗa miki abin da baki sani ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam har yau fati bai taɓa cin sadaka ba. In an ba shi dai ba sahabbansa. Cin sadaka ba laifi ba ne ba. Ba da sadaka ba laifi ba ne ba. To wani ɓarin ma an ce sadaka maganin masifa, sadaka maganin bala'i. Ko ba haka ba? Wai me yasa jama'a da yawa sun raina almajirai? Sai kiga almajiri za a kawo shi makaranta babu abinci, babu ɗan kuɗin kashewa, amma sai ki ƙananan yara za ka kai su makarantar bodin an haɗa su da abinci da kuɗin abincin. Yadda kika san za a musu aure an haɗa musu gara. To ya kamata a ce almajirai su wanda za a kawo su makaranta a haɗa su ɗan kayan gara, ko ba haka ba? Da biskit da ɗan cornflake da shinkafa da indomie da taliya da makaroni. Sai ki ga yaro yayi kumari, yayi karatu yanda ake so. Amma ki ga yaro ne ya shekara 10 ko izu 2 ba, kin ga an samu matsala in possible. Shi yasa na ga ya kamata in je in kama sana'a.
Allah sarki, ashe kana da ilimi kake iskanci. Oh Allah!
Uban wa kike zagi? Uban wa kike zagi?
Lafa. A huce haka. Lafa.
Cikin ka na wata 6 na zubar da shi domin ba zan iya haihuwa da kai ba.
Hello, sweetheart.
Da fatan soyayya na tana nan.
Haba abar ƙauna. Kin sani soyayyar ki tana cikin zuciyata, ba zan taɓa manta da ke.
Amma ina fatan dai ka shirya aure na. Domin kai mawaliyanka magana. Ka ga yanzu daga asibiti nake. Yanzu haka na zubar da cikina da na samu da mijina na wata 6. Yanzu haka ma takardana nake jira ya bani.
Kin ga da Allah dakata. Dakata da Allah. Kada ki cika ni da wayannan shashancin naki. In banda baki da hankali, ta ya za a yi ki je ki kisan rai, ki zo ki ce za ki aure ni? Wallahi ba zai yi ba. Saboda ba zai yi fushin Ubangiji da kika je kika kankamo kanki. Don haka ki ci gaba da haƙuri. Sai an jima, ba ni babu ki.
My love, kar kai min haka fa. Mai gida, kaga dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi kawai surprise nake maka.
Ki je gidan ubanki sai ki safurai.
What?
Look at my face.
This one na baban tinkiya.
Lafa.
Me haka?
Kamar ya me haka? Na rantse da Allah baka isa ka fita daga gidan nan ba. Na gaya maka na gaji da wannan bautar da nake yi wa uwarka. Na gaji, ba zan iya ba. Dole ka zaɓi tsakanin ni da ita ko kuma ka ɗauke ta ka je ka kama mata gidan haya. Amma wallahi na gaji da wahalarta. Don haka ka je ka kama mata gidan haya ko kuma wallahi tallahi ka sake ni. Saboda na farko ba uwata bace, ni nake wanke mata kashi, ni nake bata abinci a baki. Kai wallahi ba zan iya ba. Baka isa ba.
Ke barin faɗa miki abin da baki sani ba. Kina ganin ɓauna a daji, kin san ba akwai gidan ku bace ba. Allah ne fa ya ce ka bi ni, ka bi manzon Allah, ka bi iyayenka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce biru abakum, ku bi iyayenku, tabarrakun abuna kun sai iyayenku su bi ku. Fushin Allah yana ɗaya daga cikin fushin iyaye ba. Yarda Allah tana ɗaya cikin yarda iyaye. Wallahi wallahi yau iyayenka ko naman jikinka za su riƙa yanka suna dafa suna ci, baka biya su ba. Duk yaron da ke ga yayi ƙasa a rayuwa bai kyautata wa iyayensa ba. Ka bi iyayenka sau da ƙafa. Ka bi iyayenka sau da ƙafa. Akan uwata zan iya rabuwa da ke na har abada. Akan abokina zan iya sakin ki ba ma uwata ba. In kin ga dama ki zauna, in baki ga dama ba ga hanya nan sai in auro wata ko gobe ko yanzu yanzu. Look at my face.
This one na baban tinkiya. Ya Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Allah ka sa ƙarshen mu yayi kyau. Wanda iyayensa suka mutu Allah ya ji kansu. Mu kuma namu da suke raye Allah ka ba mu ikon kyautata musu. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon, ka A taya mu sharing dan arzikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.